Wani duk duniyar musulmi wannan bala'in ya same ta. Yadda zakoki suke a dawa suke wa halittu, haka kowa yake yau. An sauka daga ɗabi'ar musulunci ta salama, ta lumana, wadda annabi ya zo da ita, sai inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yazawu an shay'in illa shana. To duk mun rabu da ita. A cikin gidaje babu, a tituna babu, mu'amala da yan uwa babu. Juma'a na ta wuce, limamin Maka Sa'udu Shuraim akan wanda ya ce ammatul balwa. A ce al'umma annabi su wanda muke da annabin rahama, salimul qalbi, wanda aka san shi da wani hala, shine muka juya muka dawo haka. Duk inda kake neman raunan mutum, babu mai rauni rago fiye da wanda bai fi ƙarfin zuciyarsa ba. Shi yasa annabi alaihi ce laysha shadidu bi sur'a, innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadab. Ina gama ya isa, na gama mutane, kowa ya fahimci halin da muke ciki ba mai kyau ba ne. Wanda duk yayi wannan, aqibatuhu wahima, ƙarshen ba mai kyau ba ne. Wanda zai iya hana shi ma bai hana shi ba, shi ma sai Allah ya tara cikin wannan laifin. Kuma in kiyama ta tashi, ba abin da zai Allah zai sa zai hana Allah ya kore mu daga cikin tsawon mutanen Annabi alaihi salam, saboda ba ma tare da shi. A ina musulmi suka samu wannan mugun abu? Taral mu'minina fi tarahumihim wa ta'adufihim wa tawadihim kamar salar jasadi idza taka minhu udwan tada'alahu sa'irul jasadi bis-sari wal humma. Kamar gagga jiki muke, da zazzaɓi ya kawo mutum sai kaluluwa ta fito, da guri kaɗai ya motsa sai ko inda cikin ya amsa. To wanda muke haka ganga jiki shine muke cutar juna. Sannan annabi alaihi salam ya ce da mu la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba wanda zai shiga aljanna sai imani. Sai ce walan tuminu, har abada ba za ku yi imani ba hatta tahabu, sai kun so juna. Sai ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana na muku abin da kuka yi za ku so juna. Sai ce abshus salama bainakum, ku daidaita aminci da kwanciyar hankali tsakaninku, sai ƙauna ta shiga, sannan imani ya zauna, sannan ku shiga aljanna. To ya za a yi mu juye mu dawo haka? A hanya an kawo wannan ya zage ka, ko kaka ka gota, ko shi ya gota ba bisa ka'ida ba sai ya zage ka. Kowa da abu ya taso ƙoƙari ike faɗin mummunar kalma ɗan uwansa, ya faɗa masa baƙaƙen maganu, in akwai dama ma sai kai duka. Ai mun lalace. Kuma wannan karatun da muke zuwa, muddar wannan abin za mu dinga ya sai a daina karatun. Wanda duk yake zuwa yana jin hala annabi ana kaza ana kaza kaza, ya zo yana yin wannan abun, to ai ba san zuciyarsa sai so yake yi kawai. In kuma Allah ta shi kama shi, sai ya kama shi fiye da wanda baya zuwa. Don ko wuta aka saka shi, yan wuta sun tare suna cewa wannan ko wani irin babban fajiri ne mai yawa Allah haka. Mamakin mutum ake na zuwa makaranta yana sabawa ubangiji. Bai kamata mu dinga haka ba. A duk harkar rayuwa ya kamata mu dinga saka lumana, mu saka lumana. Duk abin ya taso ka dinga abin da don maslahar ka aka tsara, maslahar ka ce a ciki. Sannan yin mu'amala da mutane ta kirki, ƙololin nasi husna, haka Allah ya ce ƙololin nasi husna. Babu abin da Allah ya dinga koya mutane irin magana. Duba Qur'ani, ƙololin nasi husna, la takhda'na bil qawli, haka ya gaya mata annabi su faɗi ma allazi fi qawli fi qalbihi marad, sai ce wa qulna qawlan ma'rufa, ya lazina amanu taqullah, sai ce wa qulu qawlan sadida. In zaka faɗi magana ta daidai, me yayi sakamako? Yuslihi lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Sai gyara al'amari, komai ka zo sai kai nasara, sannan ya kankare zunubi. Wannan abin da muke shi sa duk abin da mutane suka sa gaba sai ya wargaje. Tunda wannan sharaɗin da ya ce maganar ka ita ce za ta sa duk abin da ka shiga Allah zai gyara shi, sai kai nasara. To mun ji mun daina. Yuslihi lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. An rabu da wannan. Duba sharrin Fir'auna da abin da Allah ya ce da annabi Musa alaihi salam, qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ko tausasa masa magana duk sharrinsa, wataƙila zai ji tsoron Allah, wataƙila zai bi. To wanda yake alaminar musrifi na aka ce haka za a masa yaushe ko kiyama ta tashi, la ya takallamu illa man azina lahu rahmanu, abin da ya ga dama zai faɗa, wa qala sawaban. Ba abin da aka koya mana irin lafazi saboda haɗarinsa. Yau da Allah buɗe mana zai mu je duk makabartu A tambayi na ciki me ya dame ku, sai sun ce muku harshe. Duk wanda yake na kabari ba abin da ya fi damunsa irin harshe. Ya fi zaki haɗari. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara, mu shiga cikin taitayinmu, mu zama masu lumana a kan kanmu, a kan iyalinmu, a kan abokan mu'amala da wanda suke ƙarƙashinmu, duk mu zama mutanen kirki. Haka ake. Ma da hantara da faɗar baƙaƙen maganganu, ina mutum zai wani abu nan, ina wa za ka mallaka, wa za ka isa, wa za ka hana, kana wannan. Ba don tsawon magana ba dai, wato tsarura ce. Lokacin da ke koyarwa a sakandare, akwai takaddararrun yara wanda wasu sai da aka yi su makarantar soja aka dinga horar da su. Amma ko aike ne na ce a ce masa kaza sai ya yi. Duk irin wa'annan. Wani ya fito ce sai wa malamar sayan duka ya tattaka ta, jikinta ya dinga rawa, ta tan kuma ƙarfan yaro ne zai yi. Azuwa gama na ce da wani ka je ka ce na kin saka ya zo ya tsufa. Na ce kan ƙara jin magana, ce to ya aka yi haka? Na ce ai ya yadda ni na yadda shi mutum ne, saɓanin yadda kuke masa. Kun ga yaro kun ce kai zo nan a haɗa da zagi. Na ce ni ba na wannan, na yadda mutum ne. Haka ake. Ko ran da wani ɗalibi ya shigo min a jami'a, ya shigo fagan fagan, na ɗauka taɓaɓɓe ne. Na gan shi a ruɗe, na ce menene? Ya faɗa min wata matsala ce, wannan ita ce ta sa ka ruɗe? Ya ce je ka ba ko an warware. Sai na ga kamar wanda aka saita shi. Na ce dama kai natsatsen mutum ne, ni a hagu ne za ka huɗa da ni ka ga wannan har abada ba zan cuce ka ba. Ni ɗana ne kai. Ran da ka fitar ga jami'a ka zama malami a jami'a kuma ka zama abokina, haka muke mu'amala. To haka ake yin huɗa da mutane. Abu fa ya rikice mana kaf yau. Ku yafe ni, hatta gidan aure mutane ba su san meye zaman aure ba, lafiyarsa. Shi sa mata suke neman wani malamin maganin mallaka wane ne, so da su gane meye ba. Mace ko ba su san meye yanci ba. Idan ka ce za a tsare haƙƙin Allah, ba za a yi shigar banza ba, ba za a fitar inda a fitar sheƙe aya duk inda ake so na rashin mutunci a ce nan za a je ba, sha sai inda mutunci yake. To sai a ce ba ta da yanci. In aure ka nema sai ba za a ba irin ku ba, in gidanku ne a ce ba za a ba ku ba. Amma a ce an girmama ta, ana ganin girman mahaifanta, ana ganin girman yayyanta, ana ganin girman ƙannanta, ana ganin girman ƙawayenta, da duk wanda yake da dangantaka da ita, in wani abu ya haɗu da shi za a girmama shi, za a yi masa abin da ba za a yi wani ba na ganin girma da taimako. Ita kuma ba za ta taɓa ganin wulakanci ba, wala a aikace wala a lafazi. To a gurinta wannan ba girma ba ne. A bata ta shiga banza ta tafi gurin nan event center da sauransu shine yanci. Kaga mu san kanmu ba ma kenan. Wa'annan abubuwan da ake girma mutane, duk wanda yake wa iyalinsa wannan ba sa kallon sa da kima, sauran al'umma ganin cewa bai kamata ya huɗa da shi ba. Wai sai ya barin wancan almabshan shashancin wai shine daidai. Ba ga mu san kanmu ba. Ya kamata mu farka mu dawo kan siddi. Da kuma nan gaba ne na ga wataƙila abin da za mu mai da kai shine tarbiyya. Ba karatu kawai ba, tarbiyya. Kuma za a dinga ɗora mutane kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi. To in aka samu wannan shi kenan. Wani malami a Azhar ya taɓa Azhar ta rikice, sai tara ɗalibai ke tsoya musu tarbiyya yadda za a bullo. Sai suka ga tun daga shiga mota ma an daina hargitsi. An daina hargitsi. Da kun san da a ƙasar nan shekara jan 30 da suka wuce, lokacin da Buhari ya wancan mulkin, ai akwai war against indiscipline. Indiscipline na ƙasar nan a lokacin akwai guda wajen 45 wanda suka fara yaƙi da shi. Ina jin ba su yi uku ba mulkin ya tafi. Kowane ɗaya in dai akwai shi ƙasa ba za ta ci gaba ba. A wannan lokacin guda 45 suka lissafa, yanzu ku sun fi 1000. Kuma an yi dawa, ba an yi dawa kuma aka ɗimauci. An yi dawa kuma an ɗimauci. So da aka buƙatar saita tunanin mutane a yanzu. Allah ya da mu kan daidai. Allah ya taimake mu. Amma mu sani fa wannan da abun da ba zai gyaru ba. Ko tsoron wannan abun ba na ji.
In dai aka ce za a gyara, zai gyaru. Da abu baya gyaruwa, da Allah baya zai aiko annabawa ba. Allah ba zai aiko annabawa ba. Amma tun da Allah yake aiko annabawa, sai to abu yana gyaruwa. Sannan yana samar da mujaddadai, sai da na sai a gyara, sai ga abu ya tashi daidai. Saboda haka kada wanda ya ɗauka ba abin da zai gyaru. Kowa a kan kansa ya fara gyara kansa, zai iya gyaruwa. Sannan iyalinsa ya gyara su, za su gyaru. Sannan abokan hulɗarsa ya gyara su, za su gyaru. In aka ci gaba da haka, komai zai zama daidai da yardar Allah subhanahu wataala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.